Gudu matsala. Kai si gudu fonda kaŋ ga a si gonda bine ba a go barmata ka ne. I ma daŋ hayo kaŋ i go ga te borey se. Borey wo talkey day i farga nda haya kaŋ go ga te. I ma ka i ma ka zakka. I ma borey ganji diraw. I ma ka noorey ga ba diraw i ma borey gonda baani jaway.
Ko buzu sai ya yi magana. Kowa sai ya yi magana.
Kaŋ gudu iya ma du i. Irkoy ni dogara nda manti boro fo. Irkoy nin kaŋ ni hay, nin kaŋ ni te ka ni no. Fondi nin fatti se. Fonda kaŋ iri ka. Iri go ga araŋ ŋwaaray. Wo-din banda, borey kulu kaŋ gonda ngey kambe goy, kaŋ gonda ngey hina, ka ka borey din, i ma ka ka di borey se, i ma du gaabi kaŋ i ma ka di koyey te, i ma du ga hayo ganji borey se. Iri go ga araŋ ŋwaaray, da Irkoy, kuma haŋ kaŋ iri ga ba araŋ ga. Iri furjiney kaŋ go kwaara beerey ra, da i di sangu Ɲamay, i si ga hay fo hanse borey se. I si borey kosaray, i si faamu borey se, borey go ga taabi, talkey go ga kani, i ma ne i ma haway daabu, i ma ne borey si dira, i ma ne noorey si dira, mate no i ga ba borey ma te? Wo-din banda mo iri go te jiiri kulu zakka za kulu, jiiri taaci kaŋ iri go taaci ra. Wo da araŋ ga te Irkoy se, wa ka ga baabi ga Irkoy ma kay se. Irkoy m'i no saay, i ni ŋwaaray araŋ ga, go ga araŋ ŋwaaray. Irkoy day ma kay se, Irkoy m'i no gaaham baani. Assalamu alaikum.
Kamai an kai sai. Ina da jawabi da za ni dangance da wanga magana ta kashe kasuwar Tebaram. Shin wai ku mutanen commune kin Tebaram gaba ɗaya, da kasuwannin nan mu gaba ɗaya na commune kin Tebaram, ɗan kasuwa huɗu.
Ina ilimi? An ka ce su ne, su zan jahilai bugaggi ko, gobe da su za a yaƙi. Iyayen namu in ba su da karatu. Dan duk wanda ya yi karatu, ya san abin da duniya ta kami, bai yarda ya zo ya ɗauki makami.
Cikin garin ga na Tebaram, na ce aka kashe kasuwar Tebaram, mutum kashe duniya. Idan akwai wani nan lalura ta kasuwa, ita ta shi sai sati.
Gaskiya.
Bai zuwa wurin wani shi bai karɓar murya. In ya abin ne lalura ta shi ne da kuma ya kuma yadda shi sai sati.
Shin ku me kuka ɗauka ga mutanen ga? Ni abun da ni gani, abun da ni gani ni ga nau hasashe, mutanen ga, har masu zakkuwa su amsa zakka ga, kai duka mutanen su. Shin ni an magana ta, yanzu yaushe na minister kin nan ya zaka nan garin ga na Tebaram? Wai da ya zo garin Tebaram kwana 10 na an ka yi, mana sa hakin da dare an ka zaka cikin garin Danya, an ka amshi kuɗi ga mutane. Kilo 4 daga bisa duci ana cankan mutane cikin garin Danya. Muna da iko na ko ba mu da? Da an ka ce sun tafi, sun isa ko ba su isa ba? Wannan ta wuce. Yanzu da wannan ta wuce, muna nan kuma sai muka ji an ce an turo takarda za a kashe kasuwar Tebaram, da kasuwar Indelu, da kasuwar Indagana, da kasuwar Indamagagar. Mina na an ka yi? Shi har a kashe kasuwun nan ga, abun da ga shigowa cikin kasuwun nan ga lala, ba a san inda ka hitowa ba. To a bar tahiya a tare. Shi a bar tahiya a tare can. To ku dube mutanenmu na commune ɗin Tebaram, abin da nika gaya muku, ku tashi tsaye, mazanmu da matanmu da yaranmu, mu tsaye tsayin daka, har da moto, sai an maido mana abin mu cikin commune ɗin Tebaram. Ku saurare ni, ku saurare ni, bayan shi da aka zaka aka sa muna.
Sani da sanin kowa ne, an ruhe muna lakwalulluka nan cikin dajin ga, cikin commune ɗin ga, suna kai lakwal 15 ko 17 waɗanda an ruhe su yau, babu primaire. Yaushe an ka taso, an ka zo CEG, babu. Kenan an yi fartikin wannan. Wannan abubuwa su na abba mu yarda da su ba. Mahukunta, kowa ya san mu cikin commune kin Tebaram muna da ladabi. Commune kin Tebaram har yau ba a taɓa samun mu ba da irin wanga zance wanda za mu cewa mu yi mu ɗauka a ba da shi ga radiyo, duniya ta gani, ƙasa ta gani. Amma fa yanzu an cin muna, an kai muna bakin inda aka kai muna. A amshi zakka nan ga kilo 3 rabe da Tebaram. Sannan an ce an kawo muna tsaro nan, ba a kawo tsaro ba. Ba mu gani ba. Babu shi a ƙasa. Babu shi a ƙasa. Ba mu gane shi ba. Ba mu gane shi.
Bayan wannan, in gaskiya ne, bai kamata ba a ce yau an ƙone likita wata 13. Bayan likita an ƙone mairie yau wata 13. An ɗauka muna alƙawali, an ka ce muna insha Allahu ana nan tahe a gyara muna. Har mun yi zama yau wata 13 ba mu gani ba. Lalle soji da an ka ce ana kawowa, an kawo, amma an yi muna alƙawalin za a yi muna kamfani Ilelu, ba mu gani ba, ba mu gane ta ba a ƙasa. Kenan abin da aka muna alƙawali a taso, in gaskiya na a yi muna shi mu gani, talakawa hankalinsu su kwanta. Yau bana mun yi noma tun da mun ka taka damana ta kwan 14, an ka zaka, an ka canye wake, an ka canye damana. Sannan Allah ya sake muna wasu ruwa da shike Allah bai ƙetar bawa ne, ya sake muna wasu ruwa mun ka shibka har mun ka samu abin da mun ka samu gwargwadon hali. Bayan wannan an zo wakenmu ya cikin gonakinmu, hacinmu ya cikin gonakinmu, an canye wasu, wallahi ba su ɗauko nasu ba, an canye. To yaya na aka son mu yi? Shin son na aka yi mu shiga faɗa da masu bisashen da ga zakkuwa suwa canye muna haci, ko ƙaƙa na aka niyya? Ita ta aka so a kai gare ta, ko mina na aka so? Bayan wannan an komo an rece kasuwar Ilelu, kasuwar Intakana, kasuwar Tebaram ba a cin su. To ina za mu? Ina za mu? Za mu ɗauki akuya daga nan har mu kai ta Tawa ko mu kai ta Bada Gishiri? Yannan mu sai suwa mu kawo mu ɗiyanmu abinci. Sannan motoci waɗanda ke ɗaukowa kaya da Najeriya su kawo muna nan, masu ɗaukowa da Tawa su kawo muna nan, masu ɗaukowa da Bada Gishiri su kawo muna nan, masu ɗaukowa da Dogon Dutse su kawo muna nan, su zaka inda wa za su zakuwa? Su zaka ne inda wa za su zakuwa, tunda an ce babu kasuwa, kuma kasuwa ga ta ga kawo su. Kasuwar ga ba commune ɗin Tebaram ba, har commune ɗin Bambai da ita taka alfahari, Takanamat da ita taka alfahari, Sanam da ita taka alfahari, Illela da ita taka alfahari. To in an kashe ta, mu mu ci mi? Mu mu ci mi? Ba mu yarda ba da wannan. Mahukunta ku diba. In akwai wanda za ku yi, ku yi. Mu kasuwan mu za mu cinta, kuma ba mu ja da baya. Kowa ya zo ya ci kasuwa. Ba mu bari. In wanda ya kawo kaya irin waɗanda ba a so cikin kasuwa, a kame shi. Hukuma ta kame shi ta kai da shi. Ta hukunta shi daidai abin da hukuncin shi ya kama. Amma kasuwar mu ba mu ja da baya. Insha Allah ba mu ja da baya, muna nan.
A ka awaki da tsaba.
Da wake.
A ka awaki da haci.
Ga na koke, ban goyi bayan wanga tsari ba. Kuma tsari na biyu, yanzu ga ta can likita ta Tebaram. Déjà karen zumuwa da aka ƙone mu da ita. Kuma har yanzu ɗiyanmu mata cikin ta suka aihuwa kuma sama buɗe na take. To wannan abu shi a kukan mu, shi ga ci mu da tuwo ga ƙwarya. Kuma shi a babban matsala gare mu. Kenan ya kamata gidan likita a gyara mana shi. Don komai shi a son sirri, aihuwa ta da sirri. Yanzu an ce mace in ta aihu gida akwai tara wadda aka yi mata. Mace ta tashi ta tai gidan likita wurin aihuwa, kuma likita sama buɗe na take ba ta da marufi. Kuma in ka aihu gida ai maka tara, to ni wannan abu shi a kukan mu, shi a matsalar mu. Muna son wannan waɗannan hawaye a shahe mu. Amma dangance da wanga goyon baya na a ruhe mana kasuwan, ba mu goyi baya gare shi ba. Mu babban kukan mu gudana, dan Allah da ma'aikin Allah, magabata su tashi tsaye tsayin daka mu, su ba sa inci na ka a ruhe mana wanga kasuwa. Saboda ɗiyan mu matasa da mazan mu da jikokin mu su nemo su kawo mana su da mu mata zamna na muke sai an nemo na a kawo mana, mu babu inda za mu.
Ni zan yi magana na matsayina na ɗan kasuwa. Mu muna daga cikin 'yan kasuwa. So, wanga abu da ake tunkaro mu shi dangane ga cewa za a ruhe wa'annan kasuwanni ne irin su Ilelu, Innamadazar, Intakana, har an ka kawo Tebaram. Gaskiya wannan rashin adalci na babba. Mu jin wagga magana ma sai mun ga kamar ana nuhin kashe mu da kanmu. Da rai da ran mu na aka sa a binne mu, a sa mu cikin rami a ruhe. Saboda mi? Yau ban ga wani abu wanda Tebaram ga tinƙaho da shi ba, commune kin Tebaram ban da ɗan kasuwancin.
An ruhe mana mota na, babu wata zirga-zirga, babu essence kin da 'yan masu motocin ma suke sha domin zuwa kasuwa, an ruhe. Yau an kuma bijiro mana da zance wai cewa za a ruhe kasuwar Tebaram, mu ba mu san ko bisa ga wani dalili ba. Sai muna jin raɗe-raɗe ana zance wai raƙumma na an ka kama da Tebaram. Est-ce que akwai wata kasuwar duniya wadda ba a business cikin ta? Ko Yamai yau ka sauka cikin ta, na rantse da Allah sai ka iska ana business. Babu duniya ga inda ba a kai kawo ana business wanda zai ce wai shi na zai sa a ruhe mana kasuwar Tebaram. Wannan ba adalci na ba. Kasuwar Tebaram babu wani zancen ruhe ta. Raƙumma an san da inda aka taro su a shigo da su a kawo su Tebaram, ba Tebaram ke kan raƙumma ba, kawo su na aka yi. Kenan a tai a sa tsaro ta wajen da aka hito da su a tsare ta a bar kawo su. Amma magana a ruhe mana kasuwar mu wannan rashin adalci na. Mutum nawa na cikin commune kin Tebaram? Banda ɗan kasuwancin gado aka ba mu da wata hayya wadda muka ci muka sha bisa gare ta, ban gane ta ba. Sannan in ke kuma gwamnati adalci na zaki zancen ruhe kasuwar Tebaram, wai a ce dan mu na za a yi ko? To in haka nan na za a ruhe, har ana son mu yarda a ruhe, a ɗauko abinci na shekara 1000 a kawo mana sai a ruhe kasuwar Tebaram da yaƙi. Amma da baka ana ruhe ta haka, sai a zaka ce mana za a ruhe kasuwa mu mu yarda. Mu na a tsaye don kanmu muna neman kawo mu abinci. Ta'addancin ga ba mu yi shi ba. Yin shi na aka yi masu su kuma kun san su. Duk inda aka yi a same su a iske su kun sani. Ba a tagare su ba mu sai a zaka ana ruhe mu, ana ƙarƙarin a ruhe mu da kanmu da kanmu aka kashe. Wannan ba adalci na ba, don kun ba mu yarda da shi. In kuma Hassan kuka ku kashe kasuwar, yanda nace muku haka nan na za ku. In shekara 1000 za ku samu kasuwa ku ba mu abinci shekara 1000. Yau akwai wanda ya wallahi sai ya yi dako yau rana ga ta yau. Shi ajiye abincin da zai ci na satin na dan iyalai shi. In kun karo kasuwar Tebaram ku yi mai adalci. Ba a cewa kashe ciwo da ciwo, a'a. Mu a ƙara samu cikin ciwo bai kamata ba. Waɗannan da aka tahe suna waɗannan abubuwa kun san su, kuma kun san matakin da za ku ɗauka. An ce babu abin da gaba gwamnati. To mu kuma sai a ƙara ƙumtata mana. Ko da yaushe ana samu cikin ƙumci, ba gaskiya na ba. Gwamnati ta tashi tsaye dan mu, in dan mu na sai, amma ba magana wuri.
C'est bon.